Salati annabi goma goma. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بلغ أشده آتنا حكما وعلما ولا المحسنين. Ana dai kan kisan shi Annabi Yusuf alaihi salam, an ji dai yadda aka ɗauko yadda ya gwagwarmaya da ‘yan uwansa na gida, a kamar yadda muka karanta a baya, a ‘ya'yan kawunai suke ma, domin babarsa ƙanwar babarsu ce, kuma babansu ɗaya. A ita Layya da muka faɗa ita ce ya, ita Rahila ita ce wasu Yusuf ɗin. Ita Layya, to shi ka'idan lokacin da aka zo musu aure, kowace an ba ta kuyanga, an ba Layya kuyanga, an ba Rahila ma kuyanga. To ita Layya ta haifi 'ya'ya shida, ita kuma Rahila ta haifi 'ya'ya biyu, Yusuf da Bunyamin. Wajen naƙuda Bunyamin Allah ya mata rasuwa. Kuyangun su ko kowace ta haifi 'ya'ya biyu, ke ka haɗa ga biyu ga huɗu ga shida, shi ne 12 kenan. Su ne ake maganar su a nan kenan, asbat su 12, shi Annabi Yusuf alaihi salam da yan wasa 11. An faɗi kuma yadda lokacin da suka zo halaka shi sun haɗa baki cewa ya ɗauke wasu hankalin babansu, babansu ya hankalinsa ya koma kan shi ɗan uwansa, na haka ya karu su kau da shi don su samu fuskan babansu. Da suka je jeji suka fara dukansa, in yi wajen wannan kamar ya ba shi gudumawa, shi ma sai ya bige shi, in yi wajen wannan ya shi ma sai ya bige shi. To gaba ɗaya sai suka ga yana dariya. Sai Shamun a Yahuza sai ya ce masa, "Tsutsun Yusuf, yau ba ranar dariya ba ne ba." Ya ce, "Ai wato Allah ne, na yi tsammanin zaman zuwan ina da ku duk abubuwan da ya bisa mini za ku kare mini, amma sai zo yau ku ne kuke mara kyan ba da kenan Allah ya rage dogara da Allah shi kaɗai ke ni yanzu na dogara da Allah shi zai kare ni subhanahu wa ta'ala." Ba lokacin sai addu'a lokacin yana cewa ya shahi ya shahi ya qariban gairu ba'i ya galiban gairu maglub Farid alayya. Da ya karanta wannan addu'an shi kenan sai zama suka haɗa suka jefa shi a rijiya. Da Allah ya aiko masa malaika Jibrilu, aka ce rijiyar ma Allah da ikonsa duk abin da ke cutarwa cikin rijiyar sai ya keɓe ya yi gefe saboda kada cutar da Yusuf alaihi salam. Ya zama dai yana cikin kiyaye tun da kuma wajen Allah ya cikin kiyayewan Allah, har aka zo aka jawo shi a rijiya, shi wanda ya tsince shi, kuma suka zo suka ce a'a ai ba tsinta yayi ba, bawan su ne suka ce suka sai da shi dirhami 20, aka kawo shi Misra aka sai da shi dinari 20 da farko, daga baya kuma yayi tsada saboda kyansa, aka ce yanzu kan fa Sai dai a sa kuɗin wanda kowa na ya fi irin abin da ake cinikin da ake yi, ko in wannan ya ƙara, wannan ya ƙara, wannan ya ƙara, har dai ya kai kiman da ba wanda ba zai iya biya kuɗin sayin ba gwamnati ba. To shine shi waziri a Kitfir ya zo ya biya, ya siye shi, ya kai wa ita Zulaikha. Ikon Allah, ita kuma ita Zulaikha, ikon Allah, tun lokacin da ake zuwa neman aurenta, sarakuna zuwa neman aurenta, amma sai ta ƙi yadda. Ashe ta yi wani mafarki ne, ta ga Annabi Yusuf a mafarki, shi ne ɗauki hankalinta, shi take so ta aura. To ta ba ta labarin ta ce, a wannan ka ajin ai sai dai sarkin Misra ba. To shi ne shi baban ya ba da ita wajen shi wazirin sarkin. Da ta zo ta ga ba shi ba ne, kuma Allah da ikonsa sai gashi kuma shi wazirin ya je ya sayo Yusuf ya kawo mata, yana ce mata akrimi maswahu, ki je ta girma girma zaman su, kyautata masa zama da shi. Da ga zuwa ta gane shi ne wanda ta gane a mafarkin nan, amma kuma ba yanzu ya zai mijin nata ba, sai ba mu gwamnan da za a yi nan shekaru da yawa nan gaba, ƙarshe shi ne zai mijin nata. To shi ne muka karanta aka yi masuwa a sai an yanfa ta gaza walada wala kuma kan na zai koyi. Allah ya ta haka muka ba wa Yusuf dama a bayan ƙasa, wa ya bi tawil hadis, don mu sayar da shi tawilin zance nan ma muka ce ko fassara mafarki ko kuwa duk zance ma ya san daga an yi magana ya gane alherin cikinta, duk dai yana ɗauka gaba ɗaya an tawilin hadisi. Wallahu ghalibu ala amri, Allah da iko ne kan lamarin subhanahu wataala, walakin nasu nasi la yu'minuna da la ya'lamuna, sai dai yawancin mutane ba san da haka ba. A walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Yusuf ya kai shekara 30, atana hukman wa ilman. Nan malamai da sa ba ce wasu tawi a nan ba, saboda yawanci annabawa Allah yana aiko su ne bayan sun cika shekara 40, da lokacin za a ce wasu sawahu. Wai malamai suna cewa, a malaman sanin ɗan adam suna cewa in ɗan adam shekara 10 za a yi ɗauri ɗaya, in ya ƙara shekara 10 sai a ƙara ɗauri ɗaya, ya fara ƙarfi kenan. Ya ƙara shekara 10 sai a ƙara ɗauri ɗaya, in ya kai shekara 40 to duk ya cika ƙarfi kenan, an ce ƙarfi daga gaba ɗaya an gama ɗauri kenan. In ya ƙara 50 ko ƙara 10 sai a kunce ɗaya kuma. In ya kai 60 sai a kunce ɗaya, in ya kai 70 sai a kunce ɗaya, da ya kai wani gashi kenan lokacin kuma ƙarfi ya ƙare kenan. Da ya za a canza a ce wasu sawa, in ya ce ruwa shi da wasu sawi ya shiga shekara 40. Shi Annabi Yusuf da kai shekara 40 ba aka masa wahayi. Nan wasu malamai suna cewa a lokacin wahayin aka masa, amma annabcin ne bai zo ba sai bayan da ya kai shekara 40 ɗin. Duk dai a maganganun malamai ne, Allah ya saka masu da alheri. A wasu da ta hukun wa ilman wa kadhalika yajzil muhsinina, haka muke saka wa masu kyautawa inda Allah subhanahu wata'ala. Muka tsirar da shi sharrin ƴan uwansa, yau gashi ya zo ya zama babba a gidan sarauta, an ci a kyauta zamansa, kuma gashi Allah ya ba shi ma ya masa wahayi ya zama annabin Allah.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
وراودته في بيتها عن نفسي وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. To da ya kai ƙarfin nasa alayhi salam, ita wannan mata kare dama ta yi mafarkinsa, kuma Yusuf din Allah ya sa masa kyakkyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sai da miraji ya kai na ga wanda Allah ya bashi rabin kyau, wai dukkan nasan nan rabi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin suke cewa wanda ya samu cikakken gishi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Annabi Yusuf yana da jabibiya amma bai da dafi'iyya, da ya cewa rabin kyau ya samu.
Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai jazibiya, akwai dafi'iyya. In ka hango manzon Allah daga nesa dan kyansa sai ka zo kamar ka zo ka haɗiye shi. Amma fa kuma in ka zo kusa kaman ka nitse don haiba sallallahu alaihi wasallam. Akwai haiba ga kyau. Wa ghallaqat al-abwab, sai ta shirya waje, ana cewa ne ta shirya wato soro soro guda bakwai, kowanne da ƙofa, a rufe wannan, a rufe wannan, a rufe wannan. Yayi ta sha ado, shi ma ta masa ado. Sai da aka je na ƙarshen, ya zama daga ita sai shi kawai a wajen. Sai ta ce masa hitalak. Da wannan kalmar hita an samu kira ya kai uku a kanta. Akwai hita, akwai hita, akwai hitu. A hitalak kira'an Nafi'u, wato riwayan Warshu an Nafi, wato zo, ka zo, ka zo, wato kamar tashi a yanzu kawai. In kuma shi itu laka ne, wato zo na shirya, na shirya maka ka zo, duk dai ma'anan duk dai neman dai a yi kwanciyar aure ne dai take faɗa a lokacin. Qala ma'azallah, ya ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, innahu rabbi ahsana maswaya. Aka ce bayan ta rufe ƙofofin, ido ne take, kai Yusuf, kaga idon ka masu kyan nan? Yace ab, su ne za su fara tsiyayewa kuwa, su ne ruwan da zai fara tsiyayewa ko in na mutu za su zama ƙasa. Sai ta kai ga ka ta kai ka gashin kan nan kuwa? Yace ab, shi ne zai fara fiffigewa in na mutu na zama gawa. Da kai kaga fuskan kan nan kuwa? Tace, ya ce ab, wannan shi ne in na mutu shi ne zai fara lalacewa ya zama jini, ya zama iwa. A duk dai cewa da shi hankalinsa bai kai wajen ta ba alayhi salam, shi annabin Allah ne masumi. Qala ma'azallahi, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, uzu billahi, Allah ya kiyaye, innahu rabbi ahsana maswiya. Kin manta ne kam lokacin da mai gidanki ya kawo miki ni abin da ya ce miki akrimi maswahu, to shine zan saka masa da haka, wanda ya karɓe ni ya kyauta mishi zan saka masa da kuma cin amana in kwanta da iyalinsa. A'udhu billahi, wannan ba zai yi ba. Innahu rabbi ahsana maswaya, innahu la yuhibbu zalimuna. Ai duk wanda ya kai ya zama zalimi, kuma azzalimai ba sa rabo. Da haka wannan ba aikin aiki ba ne, ji Annabi Yusuf yana gaya mata.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت بي وهم بها لولا أن رأى برهان ربي، كذلك سبحانه السوء والفحشاء، إن من عبادنا المخلصين. Allah ya ce hakika ta himmatu ita wannan bayan Allah wajen dai sai ya biya da buƙatar nasa wajen abu take son nan dai sai an zo an yi. Shi ma Annabi Yusuf laula an ra'e burhan rabbihi la hamma biha. Shi ma Annabi Yusuf ba don Allah ya sa ya riga ya ga hujjoji na ubangijinsa ba wanda ya fitar masa, da yake shi ma dan adam ne ya da bashariya, amma saboda wannan hujjoji da ya gani na ubangijinsa sai wannan sha'awan gaba ɗaya ta fita masa, baya ma tunaninta. Shine sai Allah yake cewa ba don Allah ya sa shi ma Annabi Yusuf ya ga wannan ayoyi da suka hana shi jin sha'awanta ba, shi ma da ya nemi ya biya ta buƙatar nata. Malamai sun yi kace akwai wasu fassare-fassaren da ake yi, to duk wannan ba su dace da Annabi Yusuf alaihi salam ba, cewa wai ai shi ma ya tasan mata, har ma ya zauna kan ƙafafuwanta, har ma ya nemi ya kunce, duk dai wannan ba zai da annabin Allah ba. A laula akwai takbir takir ne, wa laqad hammad bihi wa hamma biha, ba shi ne yake zuwa sai an ce laula an ru'e burhana rabbihi da hamma biha, shi ne ya dace da shi matsayin Annabi Yusuf alaihi salam. To burhan din da ya gani ne malamai suka yi saɓani, wani ga zai haɗuwa duka biyu, cewa Ya ga Annabi Yaqub, sai ya bugi babansa kenan, sai ya bugi kirjinsa, sai duk abin da yake zama na sha'awa sai ya fita a jikinsa gaba ɗaya, ya zama ba sha'awan irin wannan sha'awan da maza suke da shi. Wani kuma aka ce a Jibrilu ya gani, ya nuna masa littafin da ake rubuta sunan annabawa, cewa kaga sunan da aka nuna masa littafin da ake sunan annabawa, cewa kaga sunan da cikin annabawan Allah, to fa in zuwa kai wannan aikin za a shafe sunan da cikin annabawan Allah. To wannan ma sai zama da ya fitar da sha'awa duk sai fita a jikinsa, duk dai za su yi haɗuwa da ga baban nasa, kuma ya ga sunan nasa cikin annabawan Allah, cewa da ya kusa abin da yana da ya zo cikin annabawan Allah, duk da Allah ya kiyaye shi. A lahamma bi ala bi kazalika nasbu anu su'a wal fasha. Allah ya ce mun masa haka ne don mu kore masa shi Annabi Yusuf din ayyuka marasa kyau, wal fasha, da kuma aiki irin na zina. A innahu min ibadina muklasina. Kai fa mai ji, kar ka manta fa Annabi Yusuf fa yana cikin bayin mun nan fa muklasina, bayin Allah wanda Allah ya kiyaye su, ya ba su isma, ba sa iya saba wa Allah. Akwai bayin Allah muklasina, akwai bayin Allah muklisina. Shi muklasina wannan Allah ne ya riga ya kiyaye shi. Yanda kake jin ba za ka ga ɗan adam da hankalinsa yana cin kashi ba, za ka gani dan da hankali ka taɓa jin ma Allah ya ce kashi haramun ne? Saboda ɗabi'a ne ma ɗan adam ba zai ci ba. To haka manzannin Allah da mala'iku suke ganin sabon Allah ba za su iya yi ba. Ɗabi'arsu ba ta kama da saɓawa Allah. Suna da isma daga Allah subhanahu wataala, ba sa saɓawa Allah, a kiransu ma'asumai. Da amma akwai wasu bayan Allah su ma muklisina, a shi zai yi ƙoƙari ne shi kansa ya gyara kansa, to shi sai ya kai matsayin da Allah zai kiyaye shi ba zai yi ba, sai ya zama mahfuz ba ma'asum ba. Allah zai kiyaye shi ba zai faɗa ayyukan banza irin wannan ba, ko da yake dukan bai ya faɗa, amma ba zai rinka yin sa, wato ya doge cikin yin sa ba, sai dai fara uzu billahi tuna ya kore, ya tuna ya kore. Irin wannan ya faru da bayan Allah. Wani bawan Allah, wata mata ta fita da ‘yarta suka je kasuwa, suna dawa sai ya taɓata kyakkyawa. To sai har dare ita ya bata gane gida ba, sai ta ga wani haske a wani ɗaki. Da ta leƙa sai ta ga wani bawan Allah ne yake ibada. Sai ta ce, a ainihin ne wajen tsira. Sai ta karanta masa halinta. Allah ta ne ya ba ta mafaka zuwa da safe da gane hanya ta tafi gida, ta koma gida. Sai ta bismillah ya ta shigo. Sai ya sa hijabi tsakaninta da shi. Ka san shedan, sai ya taraya masa, ya yi taraya masa cewa ya faɗa mata, ya je ya faɗa mata. Sai ya tuna in ya faɗa mata kan me zai biyo bayan faɗawan? Azaban Allah ko? To yana da kindir da ya kunna yana ganin haske, sai da bai ɗanɗana wa jikin nasa zai iya ɗaukan wutar duniya ma ba na lahira. Sai ya sa yatsansa ɗaya wajen ya mantar da shi tafiya wajen wancan alfashan. Sai ya sa ɗaya, ya sa ɗaya, sai da ya ƙona yatsu guda biyar ɗin. Sai zai ga cewa rana gari ya waye har da sauran dare. Sai ya koma ya sake sa ɗaya, ya sake sa yatsun, sai ya ƙona yatsun da guda 10 gaba ɗaya. Sannan gari ya waye, sai ya je ta ya tashi ta ya tafi gidan ku ta tafi. Da na je sai ta bawa babanta labari. Baban sai ya zo ya gaya wa malamin garin cewa ai jiya kaji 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 cikin almajiranka da abin da wani ya yi. Sai malam a cikin taron karatu sai ya ce mu yi addu'a wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da yadda ya kiyaye wannan bawan, shi ma Allah ya kiyaye shi. Sai aka daga hannu, ashe shi ma na cikin taron, sai ya kasa daga hannu saboda ciwon hannunsa, sai ya kasa daga hannu. Sai malam ya gane shi, sai ya gaya baban yar, sai baban yar ya ce to ya aurar masa da wannan yar, saboda ya ita ta haramun, Allah ya bashi ta halal. Yanda kullum shi mai yake gaya mana cewa manzon Allah ya ce duk mutum ya bar abu da yake so na halal ya zo masa ta ɓangaren haram, ya bar shi da don haramun ne, to Allah zai ba shi wannan abun ta fuskar halal insha Allah. Shi ne sai yake ba da labari wani sahabi ya fita, yunwa ta dame shi da daddare, ya je neman abinci, sai ya shiga wani gida, sai ga abinci, zai ci abincin, sai ya tuna maganar manzon Allah, in mutum ya bar haram saboda haramun ne, Allah zai ba shi ta fuskan halal. Sai ya bar abinci. Ya sha, ya zo fita, sai ga wata jaka cike da kuɗi, ita ga wannan kuɗin ba zai bari ba. Shi ma dai sai ya tuna maganar manzon Allah, nan ma dai sai ya bari. Ya zo fita, sai ya fara kan gado, sai ya je ta mata tana kwance da kai wannan kan ba zai bar ta ba. Ita ma sai ya tuna maganar manzon Allah, shi ma sai ya bar, sai ya tafi gidan, ya bar kuɗi, ya bar abinci, ya bar matan. Da gari ya waye, wannan mata ashe matan wani sahabi ne da ya yi shahada. Ta ɗauki alƙawarin cewa ita tun da mijinta ya yi shahada ba za ta ƙara aure ba, ta gama aure kenan. To abin da ya faru da dare, ta ji an kai mata kamu, wannan sai ba ta tsoro. Da safe sai wajen manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, da na yi alƙawari kan ba zan yi aure ba tun da mijina wani ya ziyara ba zan yi aure ba, amma yanzu duniya ta lalace, jiya ba don Allah ya kiyaye ba da an mun ta'asa. Saboda ka so ina kawo kaina, ka ba ni miji in aura. Manzo a zai dubi sahabbai ya ce akwai mai so? Sai baƙonta na biyu ya miƙe yake jami'a Rasulullahi. Sai aka ɗaura musu aure da ita. Sai da aka koma ya sai ga gidan nan ne da ya zo jiya, ga abincin nan, ga matan, ga kuɗin, duk Allah ya mallaka ta ba ta babin halal. Saboda haka a dinga gudan haramun a nemi halal. Irin wannan yana faruwa da bayan Allah da yawa, kuma suna ba da ilimin da za a gani don a samu a kuɓuta cikin irin wannan. Allah ya saka musu da alheri. Innahu minal mukhlasina. Shi annabi Nuhu, Annabi Yusuf alaihi salam kan shi yana cikin bayan Allah, annabawan Allah ne mursalai, suna iya cikin isma irin wannan, ko kusa baya zuwa kusa da shi alaihi salam. Shi mukhlisina, shi ƙoƙarin sa ne zai sa ya gyara kansa, wato wanda ya kyautata addinin sa, ya ikhlasi wajen bautan Allah, mukhlisina. To wannan shi ya kai wannan matsayin, Allah zai ba shi ya zama mahfuzi.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
واستبق الباب وقد قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قال ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا يسجن أو عذاب أليم. Yanayin gudu sai ta biyo shi da gudu tana firgo shi. Duk za ta yi nan, shi kuma ya ja, sai ta keta masa riga ta baya. Ba riƙa bisa min dubarin. Sun zo kofan gida, ya fito ta biyo shi, sai ga mai gida a ƙofar gida. Bayan za sai za a ba mijinta. To nan kam sai ta nemi kare kanta cewa ai ba ita ta neme shi ba, shi ne ya neme ta, kuma ga shi tana son sa. Sai ta ce mai gidan, menene sakamakon wanda ya ha'ince ka, ya nemi iyalinka bayanka, ya nemi ya kwanta da iyalinka a bayanka? Na zuwa illa an yusjana, sai ne dai ko a masa a kai ko a kulle shi ba, Ko kuma azaba ya mutu a doke shi bulali. Malai suka ce me yasa bar ce a kashe shi ba? Don tana son sa, ba ta so a kashe mata shi. Da aka tace a don inda ta yi wata hukunci za a masa ba, me yawa kishin mai gidan ya sa a kashe shi, amma sai ta ita ta gana ta yanke hukuncin, bai ko da zai ko a kulle shi ko kuma a sa a masa duka. Aka dai iya ta faɗa, amma dai an ji hakika ne yadda abin ya faru, ita ta neme shi ba shi ya neme ta ba, dan ta faɗa ne wajen kiyaye kanta wajen mai gidanta.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Sai shi Annabi Yusuf ma sai ya kare kansa, ya faɗi gaskiya abin da ya faru. Malamai suka ce nan ba don ta masa ƙarya ba, mai yiwa ma shi ba zai faɗa wa mai gidan me ya faru ba don rufe asiri. Amma tunda ta masa ƙarya, nan dole ya kare kansa kenan. Sai ya ce hiya rawadatni an nafsi, a'a, ita ta neme ni ba ni neme ta ba ne, ta faɗa ƙarya take yi, ita ta neme ni. To yanzu jayayya ta faru kenan. Ya ita ta ce shi ya neme ta, shi ya ce a ƙarya take yi, shi ne ita ce ta neme shi. Sai an nemi shaida kenan. Allah ya sa sai ya zama a yawancin masu tafsiri suna cewa wani jariri ne ɗan kawunta ko ɗan baffanta. Wace shahirin min aliha, mai shaida cikin danginta sai ya yi shaida. Me ya shaidan da ya yi? Sai ya yi shaida da duk mai hankali ma iya shaidan kenan. In kana qamisu qudda min qubulin fa sadaqat wa min al-kadhibina. In ya zama rigar da ta kece nan, in ta gaba ne rigar ta kece, to gaskiyanta shi ya neme ta, ya je garin kokowar neman ta ne, tana neman gudu ta keta rigar ta gaba. Hankali ma zai ba da wannan ko? Ya je na kokowar neman ta ne, tana neman gudu ta keta rigarsa ta gaba. Da haka kenan fasadakat ya zama ta yi gaskiya kenan, wamiyar kadibina. Nan fasahan Qur'ani cewa ba a so a nisibta wa wali annabin Allah ƙarya, a ce makaryaci, to sai aka kawo a hunnal kadibina, yana cikin in dai ta zama haka ne to yana cikin masu ƙarya kenan, ba za a ce shi makaryaci ba ne. Sai za a ce shi ta an ce fa kazabat, ita kan ta yi ƙarya, kuma shi Annabi Yusuf ba za a nisanta masa wannan ba, saboda annabin Allah ne, masumi ne.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat huwa min as-sadiqina. To amma in an duba rigan da ta kece nan, in ta baya ne rigan ta kece ba ta gaba ba, nan ya nuna kenan in suke neman sa yana neman guduwa, tana tuzgo shi ne ta keta masa riga ta baya. Don haka ashe fa kazabat, ce wanda ta yi shi ya neme ta ƙarya ne kenan, wa huwa min as-sadiqin, shi ne yake cikin masu gaskiyan cewa ita ta neme shi ba shi ya neme ta ba. Ana maganan yara ƙanana da suka yi magana a zanin goyo. Wani hadisi yana cewa su uku, wani hadisi yana cewa su huɗu. To amma malamai wajen haɗawa, masu cewa yara uku ne suna cewa kamar shi wannan ba yaro ne ƙarami ba, wai ai da yaro ne ƙarami ba sai ya nemi shaida ba, kawai sai ya ce kaza ne. To amma dai malamai suna tabbatar cewa yaro ne ƙarami wanda ya yi shaida, ya yi magana tun yana zanin goyo don barranta Annabi Yusuf alaihi salam. Sannan kuma akwai daga baya an samu ya an samu hadisi ma yaran ma sun fi huɗu, an kawo su, akwai wanda zai kai su ma har guda 10. To amma dai su wanda suka fi shahara, shi wannan yaro na wanda ya gaskata Annabi Yusuf alaihi salam, da kuma akwai yaro ɗan mai yi wa ‘yar Fir'auna kitso, shi ma ya yi magana lokacin yana ƙarami. A Annabi Isa alaihi salam shi ma ya yi magana yana ƙarami. Akwai wani bawan Allah Jurayj, bawan Allah ne, wato saboda ma bautan Allahnsa ya gina ɗaki na bautan Allah sauma'a, yana shiga cikin yana bautan Allah, baya ma shigowa gari. Ana ta yin kai wannan waliyin Allah, waliyin Allah, waliyin Allah, waliyin Allah. Sannan sai uwarsa ta zo, yana cikin bautan Allah, sai uwarsa ta kira shi, sai ya ce ya Allah, amsa kiran uwa ko bautanka? Sai bai amsa kiran uwar ba. Har dai ta kira haka ya dai, to ko Allah ya nuna maka abinda ba daɗi cikin rayuwarka. Ya masa baki ke. Ana haka, ana haka, ana haka, ana haka. Wata yarinya tana wani makiyayi mai kiwon dabbobi, sai ya kwanta da wata yarinya har ya mata ciki. Da aka matsa wannan yarinyan waye mata ciki, sai ta ce wannan mai bautan Allah nan shi ne mata ciki. Gari gaba da aka kewaye, aka rushe saman ta, aka ce kana ta cewa kai mutumin kirki, ashe kai da mun kaza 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 kaza, aka yi ta kaza. To shine nan ma yaron da aka haifa shi kuma sai ya ce Allah ka sani, shi bawan Allah kenan, Allah ka sani ba ni na yi ba. Sai ya ce yaro, kai yaro fari wa babanka? Sai ya ce wani makiyayi. Shi yaron yayi magana, wani makiyayi. Sai aka ce ta aka ba shi haƙuri, aka zuwa gina masa ma ɗakin nasa da gurinsa, a mai shi dai ginin lakan da na yi ne shi nake so, aka sake gina masa ya koma bautan Allah nan. Wannan su ne ake faɗan yara ƙanana su yi magana suna cikin zanin goyo. Na.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Amma da ya kai masa gudun duburi, qala inna min kaydikum inna kaydakunna azim. Da aka duba rigar Yusufu sai aka ta yage ta baya. Da haka gaskiyansa kenan, fa kazabat wa min as-sadiqin. Ya tabbata ganin wajen guduwa ne da neman sa da take yi ta jayi ta keta masa riga. Saboda haka kenan shi ne mai gaskiya, ita ce ta yi ƙarya kenan. To kuma shi waziri, prime minister na Misra, to yana son abun ya tsaya daga kansu, kar wani ya ji wannan labari. Da haka sai ya ce kai, ya ce al'adar da min kai inna min kai dukunna ta kai wannan na cikin kaidin ku na mata, ce wanda ta ce huwa, cewa ta ce shi ne metan nan rawa da annabsi da annabsi ne ta faɗa, ashe kaidi ne ta masa, sharri ta masa, ba halinsa ba ne. Idan ya mata neme shi ba shi ya neme ta ba, ga hujja ta fito a fili. Inna kai da kunna azim. Kai mata, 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 kaidin ku mai girma ne. Malamai suke cewa wai manzon Allah da kansa yake cewa ku guji sharrin mata, ku guji sharrin mata, ku guji sharrin mata, ku guji sharrin mata. Da cewa bala'in banu Isra'ila ta mata abun ya same su lokacin da za su je suka yi teyu, wato suka shiga ɗimon shekara 40 ɗin nan, mata suka ja musu. Saboda Su shi Bal'amu Ba'ura yana da ismullahi al'azam. Da aka ji labarin Annabi Musa ya yi garin, sai matarsa ta ce masa, suka nemi mutane suka nemi yayi addu'a akan kar Allah ya ba Annabi Musa nasara akan garin su. Yace wa ai Annabi Musa ai dan uwana ne, ai ni addu'a ma zan masa Allah ya ba shi nasara akan. Dama ai wani yake mummunan aiki ne shi, kuna sabo, kuna bauta wa wani Allah. Annabi Musa ai shi annabin Allah ne, addu'a zan ma Allah ya bashi, zan masa Allah ya bashi nasara akan. Sai aka bi wajen matarsa, in gani ki ja hankalin malam dan Allah ya yi addu'a Allah ya karye ba Musa nasara akan. Shi kenan kuwa ta biyo irin hilarsu na matan, ta ji hankalin malam, malam ya tasan ma zai yi addu'a akan Annabi Musa, sai Allah ya ƙwace abin da ya bashi, ya zama an bashi kaman kare ya has yana lallagi kamar da kare ke lallagi ko ka taɓa yana lallagi ma malami ya zama haka, saboda ya nemi yayi addu'a wato akan annabin Allah Annabi Musa mursali ula zai mai rusul alaihi salam. Duk da haka kuma sai ya zama lokaci ya zama shedan kuma kenan. Sai sake cewa to wannan kan ni an samu fashar, amma ga shawara, ku yi wa ‘ya'yanku mata ado, ku tura su cikin zuwa Annabi Musa, ko ku ce wa ‘ya'yan matan in an neme su kar su hana. To sai suka yi hakan, aka shirya kamar masu kai talle, ‘yan mata ne kamar kayan talle, suka shiga da kayan suna ado. Su kuma wayannan bayan Allah sun rabu, sun yi rabuwa da gidajensu, suna cikin hali in sha'awa ta wuka yanzu yanzu nan. Shi ke sai aka yi ta sabon Allah wajen, shi ke daga nan sai abu ya rikice ya zama aka yi Annabi Musa da ya zo ya ce ku zuta, a'a ai mun samu labarin an ce garin da Babirawa ne, saboda haka mu ka gani in zahabanta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Cewa dai yanzu sai dai ka je kai da Ubangiji ya yake su, mu dai muna nan, ba inda za mu je, muna nan. Allah ya ce kuna nan ko? To kuna nan ne, subhanahu wataala. Sai da suka shekara 40 a wajen, za su ini tafiya, ini tafiya, in sun je suka kwana sai su wayi gari inda suka ce haula innan, sai su wayi gari a wajen. Sai suka shekara 40. Shehu mu Allah saka wa da alheri, ya ce wannan ana mana wa'azi zama da mutanen kirki da zama da mutanen banza. In ka zauna da mutanen banza, to duk yadda ake yi sai banzan nan sunan ya shafe ka. Haka kuma in ka zauna mutanen kirki, komai rashin kirkinka sai alherin sannan ko ya shafe ka. Kaga nan shekara 40 da aka yi nan fa, Annabi Musa na ciki, Annabi Haruna na ciki, Yushau na ciki, annabawan Allah ne, amma su ma haka za a yi tafiyan shekara a yi ne a cikin adawa kwanan da aka tashi. Saboda me? Suna tare da miyagu su ce ba su je yaƙi saboda Allah ba, ba su suna nan a zaune. Su ko miyagun nan rigar su ko daɗa ba ta yi ba. Shekara 40 ɗin nan, ai ya kamata sai rigar ta diddige ta zama gari, amma ko neman wanki ba. Aljanna ana kawo suna ci suna sha suna goshi, saboda suna tare da manyan bayin Allah. Amma nan ma da inda abun Allah ya so ya ƙare maganan ciwo na ce Musa kuma mun gaji fa, kullum kawai nama da maɗo, wai kullum kawai nama da maɗo, amma mun gaji fa, mu muna son mu samu irin su albasa su kokon ba gaji ba, ana wasu naman aljanna, wai yanzu ya fasa ba wannan yake so a bai kokon ba da albasa da wake. Allah ya ce kai wannan kamar a tabbin lillazi huwa khair, yanzu abu da abin da yake can ƙasa ga wanda aka raba abinci daga aljanna, kuma shi ma an cewa kar su ɓoye, in an kawo ɗin nan za a kawo wanda zai yi kar ku ɓoye, nan ma suka fi ɓoyewa bani Isra'ila kenan. Rubi ana karanta mai don mu zama mu azanta da abin da ake faɗan nan, mu zama bayin Allah, Daga koma wajen Allah mai dire hukuncin Allah subhanahu wata'ala, abinda Allah ya ce ai ayi mu, abinda Allah ya ce a bari mu bari, wanda ya ga mutuwa Allah mai gafara, Allah ya mana gafara. Wa nafsi
لما
da an samu ne yanzu kan riga an samu ta keke ta baya ne. Ita wannan bayan Allah in su neme shi ba shi ya neme ta ba. Ga mijinta yana cewa inna kai da kunna azim. Saboda haka malamai suka ce wai shaidan ma Allah ya ce shi kai da shaidanin da ifa, amma su mata Allah ya kaidin su mai girma ne. Saboda haka a mai da hankali kenan a kiyaye.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yusuf aina hadha wa san fi zambi innaki min innaki min al-kafirin. To yanzu zai yi magana da Annabi Yusuf kenan da ita an tabbatar da cewa ita ce ta neme shi ba shi ya neme ta ba. Da haka yanzu zai ba wa Yusuf haƙuri. Yusuf a ayyukan haza. Yusuf, ka yi haƙuri. Allah ka bar wannan magana ta tsaya da ganta kai ka kawar da kai ga wannan magana ta kai da ganta kar wani ma ya ji ta. Sai ya duba wajen ita kuma wasan fili zambiki, sai kuma neman tsaro ka da yake yin nan ki nemi gafara da zunubin ki wajen Allah, ki nemi gafara wajen Allah. Inna kunti min al-khati'in, haƙiƙa kin zamanto cikin masu kuskure wajen neman Yusuf cewa ku kwanta da shi ne kin yi kuskure. To neman da yake yin nan ki nemi gafara wajen Allah, Allah mai gafara ne, Allah mana gafara.
قال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Wa qalu bil aziz ghaibati an nafsi kashe gaba hubba inna la fi dalalin mubin. Labari kuma sai bai buya ba, labari sai ya watsu a gari, sai zama ana mata ba suna gada da sunan wannan baiwa Allah ya Zulaika. A ai matan waziri ta nemi bawanta, ai matan waziri ta nemi bawanta. Ya ma na gada wannan cewa an mai da shi kaman gada, wato kaman tana matan waziri ta kasa da zo ta nemi bawanta, ya zama abun wato cin fuska, ana cin fuska da wannan. Ya ga ya ya annabci kashe gafa hubba, wato so ya rufe mata ido, ba ta san ma me take yi ba. In ba haka ba tana matan waziri, me yake ta neman bawanta? Kama ba san waye bawan ba ne. Kashe gaba hubba inna lanara fi dalalin mubin. Sai muna ganin tana cikin ɗimuwa na soyayya take masa nan wanda yake bayyananne a fili, ta ɗimo ce ta ɓace cikin soyayyar Annabi Yusuf take masa wannan bawan da yake gidansu.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا فقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Falamma sai salam hinna asayta ilayhinna hadu muttaka wa kadu alaihim.
Falamma wa'atu bi sikir wa tubi alayhi amma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wannan ba aya ta ji a wanda suke faɗa a kanta, ta ce ba ga abin da na gani ba ne, ba ga abin da na gani ba ne, amma bari ku gani. Sai ta aika musu, tana gayyatar su fada a zo walima, tana gayyatar su cin abinci a fada. A asa da da ba ku wasu ba da ta sa wani kululluka inda za a jingina, a zauna jingina haka. Sai ta kawo abun yanka, wato wani abun za a sai da shi da wuta, wani abun sha ko lemo ko wani abun da za a sai shi da ta kawo, ta sa kowace a gabanta. Sai ta ba wa kowace wuka don ta fiye da abun da aka kawo masa ci. Bayan ta gama shirya musu haka, sai ta yi wa Annabi Yusuf ado, wa ka ta kusa alaihinna Yusuf bi ta gaban su. Falamma ra'aynahu akbarnahu, wai da zai ga Yusufu wa akbarnahu, suka girmama halin Yusuf, suka ga ashe daman ba su ga abin da ta gani ba ne, ashe su yau kawai suka gan shi, amma wajen yankan abin da za su suka ta yanke hannuwansu, suka ta yanke yatsunsu. A ƙasa na da wannan wa kullu hasha lillahi, ki kai lallai girma ya tabbata wa Allah, kai hasha lama hada bashara, wannan ba mutum ba ne ba, wannan ai ba mutum ba ne wannan kam, in hadha illa malakun karim, wannan ai sai dai mala'ika, mala'ika ma babba a cikin mala'iku ma, sai dai babba cikin mala'ikun ma, saboda kyan su suka gani. To wannan shine malamai suke cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyan sa ya fi na Yusuf, amma baka taɓa jin an ce wata mata ta faɗa wa manzon Allah wane ita wane ai shi in an zo kusa sai haiba ta mota ko sallallahu alaihi wasallam, daga nesa za ka hango shi kamar ka ne idan kyau, amma in ka zo kusa kuma haiba kamar ka ne don tsoro sallallahu alaihi wasallam. Ai wata wata wani ya zo yana da kai kika a gabansa, da mai gidan nan ne ka sauwaƙe wa kanka, ni ba kowa ba ne, ni dan wata mace ce mai ƙwarai wanda take cin busasshen nama sallallahu alaihi wasallam. Duk dai saboda tawali'u sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi Yusuf shi da yake ba wannan dafi'iyyar, kaga ita uwar gidansa ta faɗa masa da farko, Allah ya tsayar da shi. Yau ko ga ƴan matan gari suna yanke hannu saboda sun gaishe, sun ga kyau, suna yanke hannuwansu, ba su sani ba. Kula shi ba haka illa bashara, wannan ai ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim, wannan mala'ika ne, mala'ika ba babban cikin mala'iku ba, kai cikin mala'iku ba, irin wannan kyan nasu ba mutum ba ne.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه، ولقد راودته عن نفسه فاستعصم، ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Kayan fashin tunnuni fi walƙar rawatu an nafsi fasta asam wa ya ma'amuru da yi janan na yakuna min as-sajin. Ce to ita ce da ba ga irin ta ba, kar ku manta ba, ni kullum da shi nake ini nake kwana, ku kun gan shi yau kawai kun kasa haƙura kun yanke hannuwanku, to ni kuma da nake ini na kwana da shi kullum a gidan nan ya zan yi kenan? Ba za ni kullum ɗin ne wannan ba shine wanda kuke zai gina a kai sannan fa lalle gaskiya wal qarrawatu an nafsi, gaskiya ne na neme shi, gaskiya ne na neme shi, amma fasta a san yaƙi. Bari kuma in gaya muku zama shaida, wani ya ma wallahi in ya kuskura ya ƙi a wurin da nake masa yin nan, to ba zai ji daɗi ba. Rayuwar nan zan sa a kai kurkuku a ɗaure shi, Wala yakunan min as-sabina, zai zama cikin kaskantattu bayan da yana fada, babba a fada, abin gani a fada, zan mai da shi ga cikin kurkuku, a zama kuma da kurkuku ya zai cikin kaskantattu wanda walakantattu.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Qala bismillah abdu ilayhi mimma yad'una ilayhi ya riga ne kai Allah kuma ya jahili. Annabi Yusuf sai ya kawo wajen Allah ubangijinsa, ya ce ya Ubangiji, wallahi ni kurkukun ya fi mini yin abin da zai kira zuwa ga yin sa, na zaɓi in ji kurkukun ya Allah. Manzon Allah ya ce ina ma a ce ya nemi wani abu ba wannan ba, da shi Allah zai masa, amma shi ya roƙi cewa kurkuku yake so, to shi ne kurkuku da ya nemi Allah ya masa maganin sharrin su ba da zuwa kurkuku ba, da sai Allah ya masa maganin zuwa sharrin ba ta tare kurkuku ba, amma shi da kansa ne roƙi Allah dan bi suna habbu ilayya, ya Allah Ubangiji na asira habbu ilayya bima zai yi, wallahi da dai in ya zo ya zuwa gare shi nan na fi son in je kurkukun ma ya Allah. Wai da an kai da hunna, ya Ubangiji na ya Allah, in kuma ka kore ni, in ba ka kore kai su daga bari na ba ya Allah, azmu ilayhinna zai iya fahim fada musu wa kuma mai jahin kuma cikin jahilai wanda ba san Allah ba, ba san girman saba wa Allah ba, in je in saba maka ya Allah, kai zama cikin wannan ya Allah, ka kore mun sharrin su ko da zuwa kurkukun ne. Kuma hikimar Allah, kurkukun bayan an je wai alheri ne za a je a yi. Zaman kurkukun da aka yi ma ba zaman banza aka je aka yi ba, zaman kurkukun ne ya jawo masa ma ya zo ya zama sarkin Masar ɗin gaba ɗaya. Na? Abin azu
وأكن من الجاهلين.
Shi ne ya tsaya sai dai wata jawar rabu sai ya ja wannan.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إن ربي وإنه هو السميع العليم.
Wasu na wani ma ka kai da hun inna huwa samiul alim. Shi kenan tunda ya roƙa, shi kenan fata da rabbu, sai Allah ya amsa masa roƙon da ya yi, ba ya ce kurkuku zai je ba, shi kenan sai Allah ya sa masa yi kurkuku. Fa talafa anu kai da hun, Allah ya kore kaidinsa da barin shi Annabi Yusuf alaihi salam. Innahu huwa samiul alim. Da shi Allah subhanahu wa ta'ala as-sami'u mai ji ne, al-alimu masani ne, ya san halin da yake, ya san halin da Yusuf yake ciki, kuma ya ji addu'ar Yusuf ya amsa masa. Kuma irin amsa masa da ya yi, irin ilimin Allah ne, Allah ya san yadda abin zai kawo ƙarshe ya yi Yusuf kyau ne, Allah ya amsa masa irin amsa masa da ya yi, subhanahu shi al-alimu ne, masani ne subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai tambayoyi guda biyu na tambaya karama da fatan a yana lafiya na hukuncin ciyarwa na ya ake ciyarwa na tsohuwar da ba za ta iya yin azumi ba, ya ake ciyarwa?
Duk azumi za a ba da muddin nabi, duk azumi muddin nabi na kowane ranar azumin da ba yi ba sai a ba da muddin nabi a ciyar da shi.
Akwai kamiya wajen na
Na
kamiya.
Yau tun da aka ce ciyarwa sai a haɗa da kayan miya kenan. Tun da aka ce
Domin da ya ce za a haɗa da kayan miya cewa an yi musulmi. Sai da tambaya na ƙarshe ne cewa ya hukuncin masu sana'a gaban liman?
Sallah gaban liman wato kamar kilafa ne, amma dai in ta kama aka yi ba komai, sallah ta yi. Saboda za ka ji wasu na abin nan, wato amsoshi na fiƙu, cewa ko da akwai ruwa tsakanin liman da mamu, in dai mamu na jin abin da ake yi na liman, zai iya bin sallah. To ga kira shi kenan, ta gabas ne ko ta baya ko sai ina ne, ba yi ba iyaka ba. Da an dogara da wannan kenan, in dai duk inda ka bi liman, in dai kana jin abin da yake faɗa, sallah ta yi. Kuma yawanci yan uwa wanda ake zuwa a aikin haji ko umra, za a ga yadda in ce kowa ta yi, liman ɗin ba yadda ake yi, sai dai yadda ya samu. Za a kiyaye dai saitin inda yake ne a Ka'aba ne, amma da Madina ma sun sa alaman cewa banda gaban liman, amma su masu abu ya fi ƙarfin su, sai dai kawai Allah ya karɓa mana.
Alhamdulillah, muna godiya a cikin manyan alƙalan jihar Bauchi, Gani Muhammad Sani ya shekara da ya bakunci wajen wannan karatu.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya mana gafara, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah da sun masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, zama da lafiya a ƙasar mu, masu kuma sun ci Allah ya taimake su, makiya sun ci Allah ya mana maganin su, kuma wani kaifi da yake yau sun yi Allah ya maganin sa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zama da mu lafiya a ƙasar mu, ƙasashen da ake samun fitin Allah ya yi musu, Allah ya yi musu, Allah ya yi musu. Wanda ake zaluntar su Allah ya yi musu kakin su, Allah ya yi musu kakin su, Allah ya yi musu kakin su a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin wannan wata, a lokacin wannan da wannan wata, Allah ya yi mana kakin a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara shi mu lafiya, Allah ya kara ja mana kwanansa da ƙarfin jiki, Allah ya kara masa yarda da nasara a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara cikin albarkacin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi Allah ya biya mana, Allah marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kiyaye, Allah ya kara musu lafiya a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya wajen Allah na da Allah ya ba mu, wanda muke tsoro kuma Allah ya kiyaye mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da sarar fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله.